Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dubun gaisuwa da fata ta alheri zuwa gare ku, 'yan ƙasa ta 'yan Nijar duka gabaki ɗaya. Ni ne Abdulaziz, mazaunin Libya. Ni ɗan Nijar ne. A Nijar ina nake zamne? Ni ɗan Filinge ne. Ni ɗan Filinge ne. Eh, ina zamne a Libya. Muna maganganu bisa kan abun da ke ci muna tuwo ƙwarya. 'Yan ƙasata, lokaci ya yi, ku yi haƙuri, mu haɗe kanmu, mu so junanmu. Ƙasanmu ƙasa ce mai albarka. Ƙasanmu ƙasa ce mai ƙwazo. Abin da nake so, su wane ne mutanen banza, mahukunta na ƙasanmu? Kuma ni mai wannan magana, ni ba kowa ne ba. Ni ba kowa ne ba. Ni talaka ne. Ubana talaka, uwata talaka. Kuma ni talaka. Ni ina zaune a Libya. Kuma a kowane lokaci ina shiga da ita da Nijar. Uwata ta Nijar, uba Nijar, kuma kullum ina cikin Nijar. In je in dawo. Amma abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, 'yan ƙasata, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. 'Yan Nijar, kowa san mu muna da ladabi da biyayya, muna da tarbiyya. Yau ko san mu Hausa na Nijar, yawan ɗumi wannan ba aikinmu ne ba. Shugabanninmu an samu lokaci, shekaru masu yawa, suna juya mu da kasan taya na juyawa. A juya mu, a juya kakinninmu, a juya ubanninmu. Yadda kasan tayan mota na juyawa. Ok, wannan lokaci ya ƙare yana ji yanzu, ya zo ƙarshe. Tunda haka ga abun ya yi zafi, mun fara buɗe baki, muna magana. To Ubangijinmu Allah ka mana ɗauki, Allah ka mana agaji, Allah ka ma ƙasanmu kwanciyar hankali ɗorarre, Allah ka ma ƙasanmu zaman lahiya, kuma Allah ba mu abinci mai albarka. Allah haɗa hankulanmu 'yan Nijar. Muna gayi da babban murya duka wani mugu ko shugaba azzalumi macuci. Da wa nake magana? Da mai mulki yanzu nake magana, Muhammadu Issoufou. Da kai nake magana. Da kai nake magana. Kai mai mulki Muhammadu Issoufou, da kai nake magana. Azzalumai, macuta, fasikai. Ka san mutum baya zagin shugaban shi ko? Na ko gode. Bai da kyau ka zage shugaba na gabanka. Amma mun gane mutanen banza ne. Mun gane ba su san inda ke musu ciwo ba. Ba su san mutuncin kansu ba. Wallahi. A yau cikin halin da ƙasanmu take, shi ya saida mu ne ma. Ƙasa ta taɓarɓare. Ƙasanmu Nijar ba mu san ko menene demokrasi ba. Ko da magabatanmu wani ke tasowa ya ce ya magana a kama shi a rufe. Ko da ake ce a gai gaskiya a kama mutum a rufe. Ok, demokrasi ce haka? Babu damuwa. A yi duka ikon da kake. Kar ka manta akwai ikon Allah. Allah na ya saka ya baka amana ta ka riƙe mutane 'yan ƙasa. Amana ce cikin hannunka. In ka ga dama ka ji, in ka ga dama ka ji. Akwai ikon Allah a gabanka. Ka bi sannu bawan Allah. Da ku kuma juge na Nijar masu shari'a kuma tana kanku. In ka tashi shari'a, ka yi adalci, ka yi tsakaninka da Allah. Saboda duk shari'ar da ka yi, wallahi Allah zai tashe ka gobe ya tambaye ka. Saboda duniya wannan da muka zo ba mu zo gidan zama ba. Saboda mu 'yan Nijar, mun riga mun ce Allah, duka wanda ya cuci ƙasa, ya ci amanar Nijar da wanda an kaɗa kai da shi. Yau ina magabata na gaba? Ina suke? Allah ya ji kansu. Ina suke? To wannan shugaba na yanzu, kun san na gaya muku can baya, ni ce ba a zagin shugaba, ba a gaya ma shugaba lalan magana. To mun ɗau zafi. Shugaba wannan ya cancanci mu zage shi. Mutumin banza ne, azzalumi ne, kare ne, jaki ne. Saboda bai san mutuncin 'yan Nijar ba, bai san darajar 'yan Nijar ba, bai san al'ummar 'yan Nijar suna son ka zaɓe shi ba. Shi dai ya biya ma Turawa buƙatunsu. In ya so mu 'yan Nijar a dinga naɗa mu da kasan taya, ana turin taya a tura mu haka.
Kuma wallahi ƙarya kake, Mahamadou Issoufou, Allah ya yi ka. Wallahi Allah ya yi ka. Duka wanda ya zo ƙasanmu da baƙin nuhi ko baƙa aniya, Ubangijinmu Allah ya wargaza shi. Allah ya watse baƙa aniyarka. Saboda mandashi ta ƙare yanzu. Duk ya cakula mana Nijar, ya kaɗa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali. Abin da ba mu san kanmu da shi ba, yau mun tsinci kanmu cikin wani hali ga Nijar. Bawan Allah, kai haƙuri. Da kai nake magana. Mulki baka na an kai. Cuta ce, kuɗi ne kake kashi, me kake? Ɗan uwana. Rami biyu ne, akwai na gaskiya, akwai na ƙarya. Rami na ƙarya gobe kana iske ya ruhe, amma na gaskiya wallahi ba zai ruhe ba. Sannan kuma duk mulkin da kake da sarautar da kake, kar ka mance akwai ikon Allah a gabanka. Wataran za ka shiga mota kana jin daɗi, kana dariya, kana me, a waye gari wataran.